Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai taken Ka Tsira da Addininka. A shiri ne wanda muke yi domin faɗakar da al'umma ta yadda za su kuɓuta da addininsu, a wato su mutu su shiga aljanna. Kowane musulmi burinsa shine aljanna. Amma akwai wasu abubuwa da musulunci ya ambata mana waɗanda sa iya shamake ka ga barin shiga aljannan nan. Babban abun da zai zama shamaki gare ka, gare ni, ga dukkanin wanda ya aikata shine a zuwa ga aljanna shine shirka. Allah ya gaya mana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. A wani guri Allah subhanahu wata'ala ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar. A wani guri inda Luqman yake a wasiya wa ɗansa ko nasiha ya ce masa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Shirka tana ɓata aiki, tana hana mutum shiga aljanna. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala domin ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min khasirin. Kai karan kanka Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi wahayi gare ka akan cewa da waɗanda suka gabace ka akan cewa idan suka yi shirka ko idan kai shirka lalle aikinka zai ɓaci kuma za ka kasance daga cikin hasararru. Wannan tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. A hadisai da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta gargaɗin mu ga barin shirka, cewa ya yi man laqiya Allah la yushrik bihi shay'a dakhala aljanna wa man laqiyahu yushrik bihi shay'a bai dakhala an-nara. Duk wanda ya haɗu da Allah bai shirka zai shiga aljanna, wanda ya haɗu da Allah kuma yana shirka wannan wuta zai shiga. To ƴan uwa musulmai, idan mun san wannan, mun san hatsarin shirka tana daga cikin nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci, dan me za mu bari wasu dinga farautan imaninmu? Shirka ita ce ka ɗauki hakkin Allah subhanahu wata'ala ka ba wani abin halitta, ka ɗauki hakkin mahalicci ka ba wa wato wanda aka halitta. Kaman roƙon wani, kamar roƙon wani biyan buƙata. Amma yujibul mutarra iza da'a. Allah ne kaɗai yake wannan aiki ɗin. Kaman neman wani abu a gurin wanda ba Allah ba subhanahu wata'ala na azurtawa ko rabauta ko wani abu makamancin haka, kaman dai wannan.
Komai muke buƙata ku mallaka mana kan ku ba mu soyayya ku shehu, kan ku muke nema, ku ba mu kanku shehu, ba dan mu ba shehu. Masu neman makaranta Allah shehu ku ba su, masu neman makaranta shehu ku ba su, alhamdulillah manzon Allah shehu, ba dan mu ba dan Allah dan girman
‘Yan uwa, to kuna ji kuna gani yana ta yawa ne yawa ne. Sa'an nan kaman zuwa gurin boka, duka waɗannan shirkoki ne ga Allah subhanahu wata'ala. To yan uwa musulmai, a gurin wa ake samun irin waɗannan? A gurin 'yan bid'a, a gurin 'yan ɗariƙo, wanda duk wanda ya ga wannan bidiyo ya san su wane ne. Dukkanin waɗannan abubuwa da kuke gani kun san daga ina suke fitowa. Ahlus sunna mu ba ruwanmu da irin waɗannan abubuwa ɗin. To don me zaka jingina kai zuwa gare su? Kada ka ce yanzu ba ka yi, ai kai ba ruwanka da wannan. Wallahi tallahi da sunan laƙani a hankali a hankali za su ja ka zuwa ga wannan abu. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi maintaining na imaninmu, mu yi ƙoƙari mu riƙe imaninmu gam-gam, kada mu bari waɗannan mutane su ja mu zuwa ga rasa imaninmu. Su ne fa suke waƙe-waƙe suke cewa ai Allah subhanahu wata'ala ɗin ma yana da uba. Subhanallah, su ne fa waɗanda suke cewa kowa ma Allah ne.
To, Shehu Ibrahim gashi zaune. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu gashi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi zaune. Allah da kai dai gashi zaune.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ne subhanallah, ‘yan uwa, irin waɗannan mutanen wallahi ‘yan damfaran imani ne, za su raba ku da imaninku ne. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, a waɗanda suke ciki Allah ya shirye su. Ya Ubangiji ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Ubangiji ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu.
Ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Ya Ubangiji ya Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah, kada ka sa mu zame gabarin tafarkin sunna Nabi sallallahu alaihi wasallama, mu fara bin bokaye da sunan laƙani da masu karaman ƙarya, 'yan damfaran addini. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah.